Ilahu Jalla mai duka ya ji ƙan shugaba marigayi Baba Tanja Mamadu, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan shugabanni wanda al'ummar Jamhuriyar Nijar ke alfahari da su. Al'ummar Jamhuriyar Nijar dai suna yi wa Baba Tanja fatan alkhairi tare da fatan nasara a rayuwa ta duniya da kuma ta kiyama, a sanda yana raye da kuma a yanzu haka da ya rasa ransa. Shugaba Tanja Mamadu dai ɗaya daga cikin shugabanni ne da suka jagoranci mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin demokuraɗiyya ba tare da ƙudiri na 'yan demokuraɗiyya ba da kuma aniya ta 'yan demokuraɗiyya. Shiri ne dai nasa na ƙashin kansa domin ci gaban ƙasa da kuma watsi da Turawan mulkin mallaka. Ma iya cewa wannan tasa aka yi sanadiyar juyin mulkinsa, sannan kuma har a ƙarshe da ya rasa ransa. Shugaba Tanja Mamadu dai an haife shi a ranar 20 ga watan Yuli shekara ta 1938, inda ya rasa ransa a ranar 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Ma iya cewa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Bayan ya kwashe shekaru kusan 11 yana jan ragamar tafiyar mulkin ƙasar Nijar tare da manufofi masu kyawu, musamman ma batun fitar da man fetur, Baba Tanja na ɗaya daga cikin wanda a yanzu haka dai ake cin moriyar wannan al'amari a Jamhuriyar Nijar, bayan ya yi yunƙuri da kuma ƙoƙarin ganin Nijar ta tsaya da ƙafafunta. A yanzu haka dai al'ummar Nijar na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan abin da ya shafi marigayi, a yayin da al'ummar Jamhuriyar Nijar ke ci gaba da yaba wa marigayin tare da faɗin ababen alkhairai wanda ya gindaya a Jamhuriyar Nijar ɗin, inda muka ci karo da wata sautiya ko mu ce wani faifan audio na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Alhaji Mansur Saudiya, inda yake bayani akan abin da ya shafi marigayin tare da fatan alkhairi ga marigayin da kuma fatan wannan gwamnati ta CNSP mai albarka za ta ci gaba da koyi da irin ababe da ya na alkhairi a faɗin Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, sai ku biyo domin saurarar bayanan da Alhaji Mansur ke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya taimaki wannan gwamnati ta CNSP, ya ji kan Alhaji Tanja Mamadu. Da wannan zance a yi sauraro lafiya.
'Yan Nijar, ina muku fatan alkhairi. Baba Tanja, Allah ya saka maka da alkhairi. Baba Tanja ya yi mulki a cikin ƙasar Nijar mai alkhairi, mai albarka, kuma alhamdulillah a waje anna li kulli shay'in sababa. Dukkan abin da yake faruwa na ci gaban ƙasar Nijar a ƙarƙashin alkhairin da shimfiɗa ne da muwafika daga Allah, daga Allah, shine yau muke cin gajiyarsa mu 'yan Nijar. Shine wa'annan gwamnatin su ma suke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su irin wannan dama su ma su samu cin wannan gajiyar har bayan ransu, bayan mulkinsu, bayan ransu, bayan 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 baya. Kullum za a zakkara su da alkhairi. Abin da muke fata ga 'yan Nijar kenan, abin da muke kiran 'yan Nijar su gane kenan. Baba Tanja ya yi mulkin Nijar a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, walakin ya tafiyar da tsarin ƙasar Nijar da ci gaban da ya samu da jajircewar samu, gaskiyar magana ba da tunanin demokuraɗiyya ba. Wallahi da demokuraɗiyya ya tafiyar da ƙasar Nijar, da bai isa ba ya huddo fetur a ƙasar Nijar da sunan na 'yan Nijar ne. Wannan na san ba kowa san wannan abin da ya faru ba. Baba Tanja, Allah ji kanshi, Allah mai gafara, Allah arzika shi da gidan aljanna. Zuriya ta baya Allah sa ta yi albarka, Allah sa su yi gadon abin da uba da kaka ya yi a cikin ƙasa na amfanin al'umma. Baba Tanja ya tafiyar da ƙasar Niger da sunan mulkin demokuraɗiyya, walakin tunani irin na soja.
Na san ba kowa san wannan albarka ba da wannan ni'ima, domin tunanin da ya zo da shi na shi ba ɓarawo ba ne, wannan tsari ne na soja. Ma'alaishi 'yan siyasa, ku yi haƙuri, gaskiya ce za mu ga muku, ku ɓarayi ne. Ya zo ya sadaukar da rayuwarsa da tunani irin na soja, ba tunani irin na 'yan demokuraɗiyya ba. Bai yarda ba shi bawan Faransa ne, bai yarda Faransa ita za ta juya shi da ya ga dama da kuma sauran turawan mulkin mallaka. Wannan da shi ya tafiyar da mulki a cikin ƙasar Nijar har Allah ya ba shi nasara. Sai da sadaukar da rayuwarsa, sai Turawa suka fahimci yana da haɗari. Na'am, suka fahimci dangerous ne akan ajandarsu a cikin ƙasashen Afirka. Da wannan makircin su nasu da kuma shi alkhairin suka hanga nashi, suka ƙulla kisisina ta a sarke shi a mai juyin mulki da hannun wasu 'yan ƙasar Nijar. Na ce mai da hannun wasu 'yan ƙasar Nijar. Na ce kaka, da hannun wasu 'yan ƙasar Nijar marasa tarbiyya, marasa tunani, marasa hankali, kuma suna nan wasunsu yau a raye, kuma suna cin gajiyar arzikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya shi musabbabin samuwar shi, shine Baba Tanja. Yau kuma ba kunya ba tsoron Allah, kuma da wannan arzikin ƙasar take tafiya, amma duk abin da suka aikata da sunan demokuraɗiyya, da sunan an taka doka, babu abin da dokokin suka ƙara wa ƙasar mu sai ci baya. Da wannan nake kira ga 'ya'yan Nijar gaba ɗaya, kada mu manta da tarihin wannan bawan Allah, babanmu, kakanmu, uban ƙasa, Baba Tanja. Allah mai gafara, Allah ji kanshi. Da wannan muke kiran gwamnati mai ci a yau, ku ɗauki salo na Baba Tanja na sadaukar da rayuwa, na kuma tunanin in kun tafi gobe, me kuka bari a baya, me kuka yi wa al'ummarku, wanda ko da yaushe aka tuna ku za a sa muku albarka har bayan rayukanku. Ana yi muku addu'a a duk lokacin da aka zakara ku, aka tuna ku, aka ce Général d'armée Abdurrahman Tchiani, al'umma ta yi tsaye tsayin daka, kowa ce Allah jikan mazaje, Allah mai gafara, ya yi kaza a cikin ƙasa, ya aikata kaza a cikin ƙasa. Bal ina kira ga shugabanni gaba ɗaya da suke cikin wannan ƙungiya ta CNSP, ku tashi ku yi koyi irin na Baba Tanja, abin da ya yi yau da albarkacin abin da ya yi tsaye, sadaukar da rayuwarsa, ya fuskanci arna, mukiya ƙasa, mukiya al'umma. Da wannan muke kiran al'umma wannan mai albarka, Allah Ubangiji ya taimake mu. Ƙasar Nijar tana wani tafarki a yau mai albarka, mai alkhairi. Walakin kar ku manta, wasu suna tunanin gobe ƙiyayya za ta ƙare, jibi za ta ƙare. Bal kar ku yi fatan ƙarewar ƙiyayya. Idan radda kaga an daina ƙin mu ko kuma an daina ƙin wannan sojojin, radda kuka ga Turawa sun zo suna yaba su, to ku kuma 'yan ƙasa ku ɗauki hannuwa ku ɗora a ka, ku yi ta kuka, kuna ihu, kun shiga bala'i, domin ƙasar ku ba taku bace ba. Ina kai sako ga 'yan ƙasa, a duk lokacin da ga Turawan mulkin mallaka sun yarda da wannan mulkin, sun sa mishi albarka, to ku kuma sun ebe muku albarka. Kwanan ku ya ƙare, gwamnati kuma ta zama ba taku ba. Da wannan nake kiran wannan sojoji masu albarka, ku riƙe amanar 'yan ƙasa, ku riƙe amanar 'yan ƙasa, ku riƙe amanar 'yan ƙasa, kuma ku yi abin da gobe 'yan ƙasa, jil jadid, jil jai, al'umma mai zuwa, matasa masu zuwa su iske asarinku, me kuka bari, me kuka yi na ci gaban ƙasa, domin su ci gaba da yi muku addu'a. Lokacin nan babu abin da kuke buƙata sai wannan addu'a, domin kowa ya bar duniya a wannan lokaci, babu abin da ya rage muku illa ayyukanku da kuka yi, da shi ake kira sadaqatu jariya. Sadaqatu ish?
As-sadaqatu jariya. Wani alkhairi ya fi Allah ya baka mulki a cikin ƙasar da take da mutum kusan miliyan 30, bal gobe ba a san miliyan nawa za su kai ba, 30, 40, 50, illa masha Allahu, a ce ka yi musu wani abu, bakka nan, kana inda babu maganan mulki, kana gaban wanda yake lillahi wahidil qahhar, amma al'umma baya kullum suka yi sallah, kullum aka zakkara sunanka, sai kowa ya yi tsaye don girmamawa, ya ce Allah ya ji kanka, Allah ya yi maka gafara. Wani alkhairi ya fi wannan al'umma? A takar babu shi. Da wannan muke kiran wannan gwamnati mai albarka mai alkhairi, ku yi koyi da abin da babanmu ya yi, Baba Tanja. Yau shine ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Nijar, balma shine rufin asirin ƙasar Nijar. Baba Tanja, Allah ji kanshi, Allah mai gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai gafara zunubansa, Allah ya arzuta shi da aljannar Firdaus al'ala, Allahumma amin. 'Yan ƙasa, aiki na gaban ku. Ni ne Alhaji Mansur daga Saudi Arabia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.